Baina sahaba, duk abin da ya faru na tsakanin sahaban nan, wa akhrajaha bi ashrita tadawaluha, kuma suka fitar da wannan bayanin ta kaset wanda ya tadawalu hannas, mutane na ta yawo da su tsakanin su. Fa hadha la yakhlu, wannan baya fita daga ɗayan waɗannan, imma annahu jahilun wa lam yadrus al-aqida, ko dai jahili ne bai san aqida ba, bai sani ba ne gaba ɗaya, shi karatun boko ne, an buɗe wasu shafuka ne na tarihi da aka rubuta da turanci ya karanta, ya zo yana gaya wa mutane. Domin haka suke, don za a gan shi ma ya sha t-shirt ɗin shi, ya aske gemun shi tas, ya zubar a bola, ya sha t-shirt ɗin shi, ya zo ya zauna, kuma shi ne mai wa'azin musulunci. To ba dole ya faɗi irin waɗannan abubuwan ba? Ba tarbiyya tsakanin shi da malamai, wanda ya samu gini daga malamai, ba dole ya irin waɗannan abubuwan ba. Wa imma annahu mughridun yuridu an yabutha al-bughd li ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko dai ya zamo wanda yake rudadde ne shi, wanda yake yana so ne ya kawo adawa da gaba ga musulmi wurin kin sahaban annabi sallallahu alaihi. Yana da manufa akan haka, yana da tashi manufan akan ya dasa ƙin sahaban annabi ne a zuciyar mutane. Ɗayan biyu, ko dai jahili, ko yana da manufan sanya dasa ƙiyayya ga sahabai a cikin zukatan musulmi. Falyahdhar almuslimuna, musulmi dole ne su yi taka tsantsan, min hadhihi al-ashrita wa amsalha, daga irin waɗannan kasuka ɗin da kwatankwacin su. Liyahdhar man min kaidi shi'a, domin ya taka tsantsan ya guji kaidi na 'yan shi'a, wa sabbihim li ashabi rasulillah sallallahu da yadda suke zagin sahaban annabi sallallahu, waltimasul ma'ayib lahum, da neman aibobi gare su. Falyahdhar almuslim, musulmi ya kiyaye ya kula, min haza, daga wannan abin da muka ambata, li alla yakuna min alhalikina wal iyazu billah, dan kar ya zamo cikin halakakku. Allah muke neman ya tsare mu daga hakan. Nan muka kawo ƙarshen bayani insha Allah, saboda lokaci kila ba za mu tsawaita ba, za mu dakata a nan. Rana ita yau inda tambaya ko wani abu ma ɗora daga nan mu ci gaba, la'akari da lokaci kawai ba abin nan ba. Wannan darasi ne mai ɗaga hankali saboda abu ne wanda yake tushe na fitintunu da yawa, kuma an kashe mana mutane da yawa a irin wannan fitina. Dole ne zaka ji zafi a zuci, sai a yi mana uzuri, la'alla na yi amfani da kalma mai kaushi ko damuwa. Wannan kasancewa na mutum ba na iya guje mishi ko abin nan, sai dai idan na wuce iyaka sai ku dawo da ni daidai. Shine nasiha tsakanin musulmi. Allah ya sa mu dace. Alaikum sa anya za mu yi tambayoyin nan kuwa, la'akari da lokaci fa. To yi bayanin sai mu tsaya a kanka insha Allah.
Dama ɗan neman ƙarin bayani mana game da da'awa salafiya mana.
Na ƙarin bayani akan da salafiya?
Wannan zamanin malam, misali irin su manya-manyan malaman na wannan zamani, kamar irin su Sheikh Fauzan, su Nasiruddin Albani da Usaimin da sauransu dai. Sai su magana akan wata aƙida, har su faɗi sunanta misali, wa a ce kuma ga wani malami mai da'awa akan salafiya ya ce shi bai san da wannan aƙida ba. Shin wannan malam yana nuna cewa waɗannan malaman bai sallama musu ba ne, ko kuma ya jahilci?
Ya ce bai sani ba, kila bai sanin ba ne, ko kuma ya sani son zuciya ya hana shi. Ɗayan biyu, in bai sani ba ne a sanar da shi, in kuma son zuciya ne, Nasiru Albani ya ce a karya bayan shi a wuce. Haka Nasiru Albani ya ce in mutum jahili ne koyar da shi, in kuma ba jahili ba ne son zuciya ne, ya za ka yi da shi? Ya ce ku karya bayan shi ku wuce, bi ma'ana ba za ku fasa ba, da yana nan da bai na duk ɗaya, ku yi gaba ku ƙyale shi. Abin da ya dace ke dan dama. Waɗannan wallahul musta'an, wallahul musta'an. Allah muke roƙo ya tsare mu daga zamiya, wa an ya'simana min al-ara'il mukhtalifa, in ji malam ya aqidatu tahawiyya, wal ahwa al-mukhtalifa wal mazahib ar-radiyya misal al-mushabbiha wal qadariyya wa kaza wa kaza har zuwa ƙarshe.
To Allah muke roƙo ya tsare mu daga zamiya da waɗannan aƙidu da ra'ayoyi saɓanin yadda sunna suka tafi. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga faɗawa nan, kuma ya datar da mu akan abin da yake so kuma yadda da shi. Dan dole sai da addu'a, dabarar ka bata datar da kai, dabaran ka bata datar da kai ga daidai. Idan haka tambayan Kamala Aminu a taƙaice shine, wanda bai sani ba a sanar da shi, wanda kuma ya sani ya kauce sai ku kare bayan shi ku wuce. Duk da maganar ta yi tsauri, amma haka malamai suka ce ku karya bayan shi ku wuce, bi ma'ana ba za ku jira shi ba, zaman shi kuka zo yi duniya da shi da ba shi addini zai fasa ne? Sai ku ci gaba da harkan ku, ku ƙyale shi, shine ma'anan shi. Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so yadda da shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.